Cikin ƙaya, babi na 30. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salon rayuwa ya kuma canzawa ga Bilkisu. A matakin da zuciya bata taɓa hasasowa ba, balle saka shi a jerin burin mallaka. Mun tsunduma a cikin karatu ga dangadan, babu kama hannun yaro, sannan kamewar kai, babu kula samari ko ƙawayen banza, kamar yadda muka yi kanmu alƙawari. In har jerin ɗalibai masu ƙwazo ne, dole ne ka samu sunan group ɗinmu a sahun farko. Cikin lokaci ƙanƙani sunanmu ya yi kuwar fita sararin subhana a makarantar, ba wai a rashin kunya ba ko nuna rashin tarbiyya. A'a, tamu zarran mu a karatu take da kamun kai. Bangaren samari akwai masu bibiyar mu a koda yaushe, sai dai san ba sa samun fuska daga gare mu. Burin mu kawai cika alƙawarin da muka ɗauka ma kawunan mu in har muna cikin masu tsawon rai. A haka kwanaki suka yi ta ja babu ko gargada a ciki. Wata ran amori ne da kwana da farin ciki, wata ran a riske shi da saɓanin haka. Kafin wani dogon nazari watanni 5 suka shuɗe mana. Muka zo gida hutun sati 2. Ba zan ce hutun bai min daɗi ba, sai dai babu wani farin ciki da ya bani. Dan na iske momi ta yi tafiya ita da Amala zuwa wajen Anti Shahuda. Haka ma Dad baya ƙasar, sai Salman da Kasim kawai.
Tun sauka ta gidan na fahimci ba zai zaune a gare ni ba, don kuwa ni kaɗai ce mace a cikinsa. Amina ma ba ta zuwa kamar yadda momi ta bata umarni. Wannan damar da ta samu ne saka ta nufar ƙauyen babanta ta ɗan huta ita ma. Ƙananan 'yan akuyancin da Salman ya fara nuna min ne ya saka ni tattara inawa inawa tun kan abin ya nisa na fece gidan Inna Zainabu kamar yadda na nemi izini wajen Dat. Na kuma taki sa'a babu musu ya bani dama ba tare da ya bincike ni dalili na ba. Ban wani samu gamsasshiyar tarba ba daga wajen Inna, sai dai hakan bai dame ni ba, don hakan ya fi min zama cikin ƙattai. Lawisa kam yadda ta share ni ma hakan na share ta, ta dai san bata isa saka ni wani aiki ba a yanzu, don wannan ba Bilkisun da bace da ta raina. Ni amfani da dama ta kuwa wajen ziyartar gidajen dangin mahaifina har ma da sauran na mahaifiyata, duk da kuwa a baya sun nuna ba sa ƙaunata. Wasu a cikinsu sun ji kunya sosai gani na a kyakkyawan yanayi saɓanin abin da suka yi mini fata. Ni dai ban mai da kai ba, ko ba komai dai na samu ladan zumunci, kuma duk duniya bani da kamar su. A haka na cinye na hutun da ya turo mini kuɗin sayayyar komawa ta ta hannun Kasim. Don haka dole na shirya na koma gida ana saura kwana 2 komawar mu. Na ji daɗin rashin iskar Salman, sai dai shi ma yaya Kasim ɗin yawan kallon da yake bi na da shi ya fara takura ni. Abun mamaki, da zan je sayayya ma shine ya kai ni, sai kuma wani takala ta yake da hira. Ni abin ma sai ya ɗaura kaina madaka, ban dai nuna masa komai ba ko a fuska. Na samu muka kammala ya maido ni gida. Tunda na samu na sheƙa ɗaki na sai na kulle kaina, bai sake gani na ba, ban sake ganin sa ba. Sai dai bayan isha'i na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. Ko da na buɗe sai na gan shi, mamaki ya kama ni. Amma kafin na ce wani abu sai cewa yayi na zo na dafa masa shayi. Ban masa musu ba, na bi umarninsa, duk da a zuciyata kunkuni nake ta yi akan hakan. Ga kuku amma ni zai zo ya saka aiki. Abin al'ajab sai ya biyo ni kicin ɗin ya ja kujera ya zauna. Ni dai ina ta neman tsarin Allah daga sharrinsa in ma da shi ya zo. Ina gamawa kuma zan wuce ya tsaida ni. Zauna mana. Kina ganin gidan shiru, babu wani abokin hira, shine zaki bar ni ni kadai? Idanu kawai na daga na kalle sa, ganin ya kafe ni da nasa idanun sai na sauke numfashi kaɗan na ce, yayi Kasim, ka san ina shiri ne fa, gashi sammako zan yi idan Allah ya kai mu. Kamar ba zai tanka min ba sai kuma ya sake kallo na bai ce komai ba. Ya miƙe yana faɗin, mu je to, kina shirya kayan kina taya ni hira. Tamkar zan fasa ihu haka naje. Haka ya tasa ni gaba har ɗaki na ya zauna a kujerar gaban miro, ni kuma ina daga wajen gado saman kafet ɗin wajen ina kimtsa kaya. Gaba ɗaya ji na nake a takure. Gashi ba wani hirar muke ba, ya zuba min ido ne kawai yana shan shayi, ni ko ina aiki. Sauri sauri na kammala ne gefe da su cikin kwantar da murya yayin da zai ji tausayi na ce masa barci nake ji. Murmushi kawai yayi miƙe ba tare da ya ce min uffan ba ya fita. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi a fili ina faɗin wannan takurar har ina. Na ƙare maganar da daidai saboda tozali da ne da shi ya dawo baya. Munafikin ashe ba tafiya yayi ba. Kaina na sunkuyar ƙasa, jikina na tsuma saboda tsoro. Sai da ya gama ƙare min kallo sama da ƙasa sannan ya juya ya fice abinsa. Ai yanzu ko motsi ban yi ba sai da na ja lokaci mai tsawo sannan cikin sanda na je na rufe ƙofar tare da murzaki. Washe gari da safe ko da na idar da sallar asuba ban kwanta ba. Ni dukan shirye-shiryen da ya dace na fidda kaya na waje. Taki na dawo ne wanka sannan na shirya tsaf na fito. Na san dai direba zai kai ni, don haka na nufi wajen motar da na kai kayana. Cikin girmamawa ya ce ai kayan suna can, yayi maganar da nuna motar Kasim. Da mamaki na ce masa can kuma?
Me kuma ya maida su can ɗin, Nura? Yallaɓai Kasim ne ya ce a maida. Kafin na bashi amsa, takun takalman Kasim suka katse ni. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Malama, ki zagaya mota, sauri nake, ina da wajen zuwa." Tamkar na zauna ne ta kwaɗa ihu haka na ji. Dole na bi umarninsa, na je na shiga inda ya buɗe min da kansa bayan ya shiga. Haka muka tafi tamkar kurame. Sai lokaci lokaci yakan ja ni da hira. Wata na amsa da baki, wata na ce iko a'a. Da haka muka iso. Da kansa ya fito ya taimaka min muka shiga da kayan. Ba tare da ya zauna ba ya ce zai wuce. Sake rakosa na yi wajen mota ne masa godiya.
Har ya tada motar sai ya ce na bashi wayata. Bashi na yi ina kunkuni a zuciyata, duk da ban san me yayi da ita ba, na ji a jikina nan ba ta ya ɗauka. Ya haɗo wayar da kuɗi ya miƙo min. Zan zara wayar ya harare ni, dole na haɗa da kuɗin na amsa ne masa godiya. Tun daga wannan lokacin abubuwa suka fara sauyawa tsakanina da Yaya Kasim. Tun yana kira na lokaci lokaci har ya fara komawa kullum. Bana kin ɗauka don ba komai matsayin yaya yake a gare ni. Sannan ban jin zan iya tozarta zuri'ar Dat. Yaya Kasim kuma namijin da kowace mace za ta iya so ne don akwai kyau. Yana aikinsa, tunda nake da shi ban taɓa kama shi da wani abu mara kyau ba, sai dai idan a ɓoye yake kayansa. Wannan kuma ya rage nasa, ai matsalar sa dai rashin ilimin addini, wanda gaba ɗaya ɗiyan Dat ya zama babban tawaya wa rayuwarsu. Tsakwaran wayewa ce kawai da duniya suka sani. Mun ja kusan shekara 1.5 a haka, shi bai ce yana so na ba, sai dai alamomi, dan duk ran da ya bushi iska zai zo bistin ɗina da kaya niki-niki. Zan ma ce ya fi kowa ziyarta ta a gidan. Idan kuma na je hutu ya ta bani kulawa kenan har na taho. Ko wani abu Amula ko Salman suka yi min sai yayi magana a yanzu. Kulawar da Yaya Kasim ke bani a yanzu na kula tana ɓata ran Momi, duk da dai bata magana, ni nakan hasaso ɓacin rai a fuskarta. Ni kaina take takensa suna tsorata ni, dan ni dai na san yafi ƙarfi na ta kowanne fanni. Duk da canjin da na samu a rayuwa, ban sa ma raina zan samu koda wanda bai kai sa matsayin miji ba. Ni dai kullum addu'a ta Allah ya bani nagari da zai zama min mijin marainiya. Muna shekara ta 3 a makaranta Yaya Kasim ya fito manufarsa fili a kaina, don kuwa ya tabbatar min shi fa so na yake. Na shiga tsantsar rudani da wannan furuci, dan duk na daɗe ina hasashen haka. Dama a lokacin mun je gida weekend ne, Allah ma ya so ni ana gobe zan koma ne, aiko ba gari bai san na gudu ba. Ko da na sanar masu Ummi sai suka yi ta zuga ni akan na karɓa masa, dan Yayi Kasim ya cancanta, idan kuma bana son shi ne to. Amma sun daɗe su dama suna hasashen akwai wani abu a ransa game da ni. Su dai suna bani shawara ne amfani da dama ta gaskiya. Ni dai kasa cewa komi na yi, don idan na ce ma ban son Yayi Kasim na yi ƙarya. Ya fi ni komai a rayuwa, sannan ya cancanta a so shi. Amma idan har na amsa to na ɗebo ma kaina gagarumin rigima daga ahalinsa, musamman Momi da tun kan ya furta min take kyamar abun. Ina ga yanzu ya ce yana so, bai sake bi ta kaina akan son jin amsar na amince ba ko ni ina son sa. Ya dai ƙara ninka kulawarsa kaina fiye da ta baya. Yana ci gaba da saka ni sakin jiki da shi ba tare da na sani ba ni ma. Shi dai Dat ko da ya fahimta bai ce komai ba, amma Momi kirikiri ta nuna ba za ta sabu ba, haka ma Amila da Salman. Wannan soyayya ta Kasim ce ta kuma kirkirar min sabuwar tsangwama da tsana a gidan. A wajen Dad da Yaya Kasim kawai nake samun sassauci. Gashi Dad ba mazauni ba ne. Cikin wannan yanayin tsangwama muka shiga shekarar ƙarshe a makaranta, ni da 'yan uwana guda huɗu. Jawad a ɓangaren jiya ko komai yana tafiya daidai, sai dai yau da gobe ba a kiranta da nasara ko farin ciki 100%. Dole ne wata ran ta zo da daɗi, wata ran saɓanin hakan. Yana shekara ta 2 da rabuwa da Shahuda, wani ci gaba na musamman ya zo masa shi da tawagarsa, don ko wani horaswa ta musamman aka tura su zuwa ƙasar Amurka. Duk masoyinsu dole ne ya taya su murna, inda ka cire irin su Kasim da suka gaza ɓoye hasadarsu akan maganar. Don kuwa dai kowa ya san ba don matsayin kujerar Jawad ta kai ba ne ya samu wannan ci gaba. Cancanta ce kawai da kwazonsa ya kai sa. Da yake tafiyar gaggawa ce, sai ba su wani zaman ɓata lokaci ba suka fara shiri. Horarwar za ta zama ta shekaru kusan 2 ce, amma ba wai lallai su cika biyun ba cif cif, na a ka'ida ma shekara 1.5 ne, sauran watannin da za su biyo baya na wani tsari ne daban. Hakan ya saka su Aliyu duk da iyalansu za su wuce. Rus da Jawad ne kaɗai babu mahaɗi. Ya sanar ma unkul nashi, gaba ɗayansu sun masa fatan alkhairi kuma tare da addu'ar samu nasara. Sai kuma shawarar me zai hana ya zaɓi ɗaya a yaran dangi a aura musu ya tafi da ita, dan ba girmansa ba ne zama babu mace. Sam gashi har yana shekara ta 2 da rabuwarsa da Shahuda, musamman a ƙasa irin wadda zai je yanzu akwai damuwa. Bai wani jasu da nisa ba, ya nuna musu su yi haƙuri, mai bi zuwa nan gaba idan buƙatar hakan ta taso ko da yana a can ne zai yi magana. Aiko wannan furici nasa ya saka su raba ma 'ya'yansu lambar su siyo farautar zuciyarsa. Bayan wucewarsa da ya kira su ya tabbatar musu ya sauka kalau,
Ko baba ma sai da ya masa maganar auren kafin ya wuce, dan dama yana yawan masa shi da su Umma. Amma a da yaushe yakan ba su haƙuri ne da daɗin bakin su ƙara masa lokaci, baya son a sake tafka kuskuren baya kamar aurensa da Shahuda. Sun masa fatan alkhairi da addu'ar dacewa da mace ta ƙwarai da nasara akan abin da zai sa shi nema. Bangaren Shahuda kam ta ci alwashin sai Jawad ya zo ya neme ta har inda take, don ana ta hasashen gwala rayuwarsa take a haka. Ta san ɗimbin san da yake mata dole ne ya jigata da rashin ta. Shekaru 5 ta ɗiba masa cif sai ya koma ƙaramin mahaukaci akan ta sannan ta bayyana a gare sa. A shirmanta ko ganin ta cinye shekaru 2 bai neme ta ba bai sa ta ji a ranta akwai matsala ba. A'a, a ganin ta kawai ya rasa hanyar da zai iya ganin ta ne, tunda Momi ta tabbatar mata Jawad bai san inda take ba har yanzu. Ita kuma duk motsin jiya Momi tana sanar mata komai. Har ma Amila da Salman, wani lokacin ma har da Kasim. Ko dangane da tafiyar Jawad, Kasim ne ya sanar mata komai. A duk sanda aka yi mata zancensa, danna zuciyarta kawai take yi, amma kewarsa da ɗumbin begensa kullum sake mamaye zuciyarta yake yi. Ba ta son ya kalle ta matsayin mafi arha a mata, shi yasa ta yi dauriyar riƙe ajin ta gam tun da ta ƙetaro ƙasarsu ta kunnen uwar shegu da shi, sai dai a kullum hotonsa shine abin kallonsa. Haka ma duk wata kafar yaɗa zumunta da ta san yana da akano a wajen tana bibiyarsa da sunan da ba nasa ba. Ta kasa kula kowane saurayi, ta dai yarda ku yi abota amma ba soyayya ba. To kuma dama can dai gaskiya Shahuda ba ta iskanci, ko shi ji shaida ne akan cikakkiyar budurwa ya same ta. Daman can iskancin ta baya wuce na abokantaka, amma bata yarda tarayya da wani ba. Takan ce wannan mallakin jiya ne tun ma a wancan lokacin. To a yanzu ma dai da har ma yanzu take ɗauka da aurensa kanta tana taka tsantsan, sai dai fa iya shege da duk wani dandali na taruwar wayayyu tana a wajen, babu abin da ya dame ta, tunda ba ya muhimmancin auren ta sani ba balle ka'idojinsa. A ganin ta duk abin da take yi yancinta ya ba ta damar yin hakan, balle ta dawo inda babu ruwan wani da wani. Bilkisu, rayuwa ta yi nisa, sakanni sun zama mintuna, mintuna sun koma awoyi, awoyi sun zama yini, yini ya rikida ya koma dare. Kafin wani dogon nazari daren ya haɗa kwanakin da suka ba da satuttukan da suka dunkule watanni. Sai ga mu da shekara ɗaya har huɗu cif a makaranta. Yanzu haka jarrabawa biyu kacal ta rage mana kammala jarrabawar ƙarshen zangon karatunmu na. Abubuwa da dama sun faru, wasu a iya tunawa, wasu ko zuciya ta manta saboda hidimomin yau da kullum. Mun kwankwaɗi madarar ilimi wadda muke addu'a da fatan ta zame wa rayuwarmu da na ƙasa da mu alkhairi. Za ku sha mamaki idan kuka ji a cikin bakin al'amuran da suka zo wa rayuwata, ciki har da soyayyar Yaya Kasim da ta yi ƙarfi a tsakaninmu. Ho duniya makarantar makaho, kai mai idan ma ba ɗage masa kafa ta yi ba. Wai ni Bilkisu yar baka mummuna yar kwalisar samari masu ji da kyawu da yan canji a aljihunsu irin su Yaya Kasim ke so. To lallai dai abin da mamaki, sannan yana buƙatar alamar tambaya, shin so ne na gaskiya ko kuwa so ne? A wannan kaftawar da za mu fara ne kawai kowa zai iya fahimtar hakan, dan ni dai har yanzu bai ji amsa ta yinsa daga bakina ba. Don duk wani salon rayuwa da iya zama da jama'a a yanzu alhamdulillahi na san gwargwadon ilimin da Ubangiji ya bani. Maza da yawa surar da Allah ya bani ke ɗibar su zuwa gare ni, ba wai kyawuna ba, duk da ƙoƙarin killace jikina da nake ban tsira ba a wajen mayu irin su Yaya Kasim. Uzurin gaggawa ya saka ni dawowa gida a weekend ɗin nan domin ɗaukar abin da na manta. Babu wanda ya san da zuwa na don motar haya na shigo. Tun isowa gidan namu gaba na ya faɗi, don kuwa da motar 'yan sanda na ci karo. Na tura ƙaramar ƙofar gate na shiga da sassarfa, dama daga ni sai handbag ɗita. Zan shigo 'yan sandan za su fita, don haka suka bani hanya saboda na riga na kawo jiki. Ko da na shigo su kuma sai suka fice, na bi su da kallo kafin na maido kan Amina da ke ta faman kuka, ga mamanta ita ma tana yi. Sai Dad da Momi da ke tsaye suna ta faman faɗa akan maza su Amina su fice musu daga gida, in ba haka ba za su ba mu 'yan sandan da suka fice dama su tafi da su. Gaba ɗaya ban fahimci yaren kowa a cikinsu ba. Na sake mai da duba na ga Yaya Salman da ke kan mota zaune yana wani munafikin murmushi. Amina na daga gefensa tana latsa-latsa a waya. Na yi saurin ƙoƙarin riƙo hannun Amina da suke ƙoƙarin fita, amma sai ta fizge a fusace har da buge min hannu ta fice. Lallai akwai matsala na ambata a zuciyata, ina bin su da kallo har suka fice. Kiran da Dad ke min ne ya katse tunanina, na sauke ajiyar zuciya ina nufarsa, hankalina duk a tashi da tunanin mai aka yi ma Aminar. Ina isowa gaban su Dad, abin da ya fara faɗa min shine Ta rabu da waɗancan mashirantan mutanen kinji, dan ba mutanen arziki ba ne mashiranta. Duk kyautatawar da muka yi ma rayuwarsu sai suka ƙare da neman mu da sharri. Duk da ban san kan al'amarin ba, sai na ji kalaman Dad ba su min daɗi ba. Don haka na yi murmushin yaƙe kawai ina faɗin, "Wani abu ne ya faru, Dad?" Kafin ya bani amsa, Mommy ta katse sa da sauri, "Daga shigowar ki Bilkisu, ki shiga ki huta mana, ko ma menene zaki ji daga baya." Kaina kawai na iya ɗaga mata. Suka shiga, ni kuma na bi bayan su. Dad da ke zama a kujera ya min tambayar lafiya ni da nake ƙoƙarin zana jarabawa ta ƙarshe na zo gida. Sai da na durƙusa a gabansu na gaishe su, sannan na masa bayanin abin da ya kawo ni. Ganin ya gamsu da magana ta ne ya saka ni miƙewa na nufi ɗaki na, dan duk tunanina a dagule yake da abin da na gani. Sam zuciyata ta kasa yarda su Amina ne ba su da gaskiya. Akwai dai abin da tabbas shi ta bai sani ba, an ɓoye masa. Har ne wanka na fito domin cin abinci, wannan lamari na suka ta. Babu kowa a falon, na wuce kicin, a can din ma ban samu kowa ba. To dama wa zan gani? Amina ce dai da kuma kuku. Kuma ga a yanda na iske gidan. Babu komai a kicin ɗin, amma da alamu dai an yi abinci. Fitowa ne dan na san yana dining ile ko a can na hango sa. Tunani bai sa hankalina ya fara kaiwa can ba. Ɗiba ne na koma ɗaki kawai, duk da uwar yunwar da nake ji, sai kuma na ma kasa cin abincin. Dan loma ta ɗaya jal na ijiye cokalin, ina sake karanto damuwar da ke tattare da Amina. Amina ta taka rawar gani a rayuwata ta gidan nan. Dan ta so ni a lokacin da kowa ya tsane ni, ta ƙaunace ni a lokacin da kowa ke ƙyanƙyami na. To ni ta yaya yanzu zan samu nutsuwa a halin da take ciki? Ba ni da ikon fita gidan a yanzu, amma na yi alwashin zuwa anjima ko a sace ne sai na je gidan su Amina. Da ƙyar na ci rabin abincin da na ɗebo, na zuba tagumi ina ci gaba da sakawa da kwancewa. Bayan sallar isha'i na fahimci gidan yayi shiru, a hankali na leƙo falon, babu kowa a ciki. Yau ko TV ma ba a kunna ba. Cikin sanda na nufi kicin, ta ƙofar baya na fita a hanzarce zuwa haraban gidan. Nan ma sai da na waiwai gayan tabbatar babu mai kallo na, sannan na nufi gate. Baba mai gadi ya taso yana tambaya ta ina zan je. Saurin masa alamar yayi shiru, na yi murya ƙasa ƙasa na ce, "Gidan su Amina zan je, baba. Dan Allah ko wani ya tambaya kar ka ce na fita," duk da na san ma da wuya a san bana nan. Kansa ya ɗaga min, ni kuma na fice da sauri. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.